Kamar haka, kuna sane da cewa a garin nan namu na Kano wani tsinanne ɗan tsinanniya da Allah ya tambatar da alheri a rayuwarsa ya buɗe baki ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka rasa me za ka iya faɗa akan wannan mutumin. Zagi na rashin mutunci. Ba za ka, in ka ji zagin sai ka faɗi. Ya zagi annabi, ya tabbatar ya zage shi, aka yi masa shari'a, ya ce ya zaga, alƙali ya yanke masa hukunci a kashe shi. Aka hana musulmi su ɗauki doka a hannunsu. Aka ce su saurari gwamnati, su saurari shari'a. Aka yi masa shari'a a kotun gwamnati, aka ce jininsa ya halatta a rataye shi. Sai daga baya aka samu wasu mutane marasa tsoron Allah, marasa kishin addini, marasa tunani, marasa ganin darajar annabi, suka zuga mutumin nan suka ce kai ya ƙara ɗaga ƙara. To ya ɗaga ƙara, an ɗauki nauyinsa ya ɗaga ƙara, an yi appeal don kada a kashe shi. Abinda za ka yi baƙin ciki, wanda suka sa ya yi ɗaga ƙaran masu sallah ne. Saboda faranta wa turawa, biya wa kafirai bukatarsu ta a ci mutuncin annabi a gari irin na Kano. An buɗe ƙofar, tun da kuna kishin addini, kun ce ku musulmi ne, bari a zo a zagi annabi a garin naku, me za ku yi? Na farko muna addu'a ta musamman ga alƙali da ya wannan hukunci, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa girma.
Amin.
Ya Allah ka bashi ɗaukaka, ya Allah ka kare shi.
Amin.
Na biyu, muna kira ga sauran lauyoyi, duk lauyan da yake amsa sunan musulunci, yake kalmar shahada, yake la ilaha illallah, ana bin sa bashi ya bada gudunmuwa, sai an kashe mutumin nan.
Insha Allah.
Ku yi turanci, ku yi bokon gaske, ku tabbatar kun bi shari'an nan. Duk bokon da za a yi, duk turancin da za a yi, ku tabbatar sai an tabbatar da wannan hukunci da ɗan uwanku alƙali ya yanke a bisa doka da oda. Tunda an ce a bi ka'ida, an bi ka'idar. Kada wani lauya ya ba da gudunmuwarsa don kare wannan mutumin. Wallahi ba ka da fuskar da za ka yi shari'a da annabi ranar tashi alkiyama. Kada wani lauya ya yi sakaci wajen taimakon kare martabar annabi a rayuwarsa. Wajibi ne lauyoyi ku fito ku ba da gudunmuwarku, ku raka shari'an nan, ku bi ta. Ba a bi ba, duk inda za a je sai an kashe mutumin nan.
Insha Allah.
Insha Allah ta'ala. Ku yi iya abin da za a yi, za ku yi, sai dai a nuna muku ƙarfin mulki. Idan kuma mutum ya nuna ƙarfin mulki, akwai qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair. Kira na uku na ƙarshe, jan kunne ga 'yan human rights, masu da'awar 'yancin ɗan adam.